Sababbin ɗalibai ne. Muna so idan an shiga izu a dinga faɗa mana kamar yadda ake wa sura, a ce an shiga izu na kaza, wassalamu alaikum. To ba kuma ai na magana izu dama ai asalin shi maganar lissafi ne da magabata suka yi, lissafi ne aka karkasa haka. Amma tun da lissafi ne ma dinga yin lissafi a ce yanzu an shiga izu na kaza ko za a yi insha Allah, sai a dinga tuna musu. Ya ce assalamu alaikum, Allah ya ji kan malam.
Amin.
Mutum ne ya mutu ya bar mahaifinsa da 'ya'yansa maza guda uku, mata guda huɗu. Yaya za a raba? Abin da za a raba shine za a raba dukiya kaso shida, domin mai fara mutum ɗaya ne, shine mahaifi. Za a raba dukiya kaso shida, a ba wa mahaifi kaso ɗaya, ragowar kaso biyar ɗin sai a ba wa 'ya'yan su raba. Shi a raba 'ya'yan kaso biyar, namiji zai ɗauki kaso biyu, mace za ta ɗauki kaso ɗaya. Eh, yadda ake irin wannan sai ka ce to adadin mazan nawa ne? Guda uku ne ko? To mace su shida, matan su nawa? Su huɗu. An gane? Sai ka duba, to sai ka buga adadin. In Allah zai ba da zai ba ka da kai misal hazul unsayi. An fahimta? Eh, amma shi uba a bashi kaso ɗaya, su kuma ba su kaso biyar. Wannan kaso biyar za su ba da zakar misal hazul unsayi, sai su yi lissafi. In Allah ya idan zo rabon gado, a kun zo babu za a nuna maka yadda ake irin wannan lissafin. Ka duba adadin nasu da kuma me za ka buga. Dan na ga lokaci ya ɗan jayi. Na biyu, mecece a mace ce ta mutu ta bar mahaifiyarta da ɗanta guda ɗaya. To ai shi ma irin wancan ne. Mahaifiyarta tana da 1/6. An gane ko? Ragowar biyar ɗin kuma duk na ɗan ne shi kaɗai. Eh, duk na ɗan ne shi kaɗai. Ko da uba ne ma haka ne. Eh, dama su iyaye in dai akwai ɗa, to za a ba su 1/6. Sai dai idan 'ya'yan mata ne ba su cinye dukiyar ba, to uba a nan wani abu ya ragowa sai ya karɓa. In ko bai ragowa ba, 1/6 ne. Haka Allah ya faɗa ko? Ana da cewa wa ana wali abawaihi li kulli wahidin wali abawaihi wai abawaihi iyaye li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abuwahu fal ummihi thuluth. Haka Allah ya yi. Ina son gobe za mu yi wannan. Ai gobe wannan karatun za mu tashi. Eh, wannan karatun za mu tashi. Ya ita cewa a cire ta. Malam Allah ya ƙara maka albarka da albarka da amin. Don Allah malam, muna barar addu'a kan wata ‘yar uwa da take cikin damuwa sakamakon mijinta baya ɗaukar nauyinta da ‘ya'yanta, har ta kai ta ci bashi mai yawa ya wuce tunani a matsayinta na mace. Sakamakon haka ‘yan uwanta su ne suke biyan bashin a hankali. Hakan ya sa su damuwa. Sannan mahaifiyar mijin ta ce ba shi da sana'a, ta sa masa kwano a agunta, ya yi ta sa ma 'ya'yan nasa. Da ta sa masa kwano sai sa kuma 'ya'yan nata da kuma matarsa. To haka ta yi adalci kenan. In ku ba haka ba, to ai kuma ta bai shi kuma akan wajibi da Allah ya dora mata. Ta sa masa kwano a gunta, saboda haka ba zai iya ɗaukar nauyinta ba, sai dai ta yi sana'a ta ciyar da kanta ko ta tafi gidansu. Yanzu haka ta kore ta gidansu, kuma 'yan bashi sun takura sai an biya su, ga 'ya'ya guda bakwai. Malam, menene shawara? Sannan muna bara addu'a, Allah ya ji kan malam. To da farko dai ana ma addu'a. Ubangiji Allah ba ta mafita mafi kyau. Allah shiga cikin lamarin. Allah ya yi mata wannan damuwa. Da ita da yayin nata Allah ya musu albarka. Allah ba su yadda za su. Amma yin shawara a nan sai an zauna. Sai an zauna an ga menene matsala. Idan shi wannan mijin nata har Yana da wani abu wanda zai iya gyara wannan abu, to sai a nemi ya biya. Kuma ko ba shi da shi, to ya za a yi? Wannan shine magana. Sannan magana kuma ‘ya'yanta guda bakwai, in ba zai iya ciyar da ita ba, in tana ganin ba za a iya haƙuri ba, to sai ya sauwaƙe mata. Sai su nemi sauwaƙe a wurin alƙali, ‘ya'ya kuma nasa ne, shi zai ciyar da wannan ‘ya'ya. Tun da ƙa'ida ko da auren ya rabu, in ta tafi, to zai ɗauki nauyin ‘ya'yansa. To kuma a gidan ma kuma ba ya ɗaukar nauyin ‘ya'ya. To saboda ‘ya'ya zai ɗauki nauyi. Kaga a nan sai an duba abin da yake shine maslaha. Sai an duba abin da yake shine maslaha. Idan kuma ƙarshe kuma ba za a iya gane maslaha ba, to sai a danganta ga alƙali. Alƙali shi zai warware wannan. Eh, shi zai warware wannan. Wannan abu ne yana da abu ne. Idan kuma misali an tabbatar ɗin karayar arziki ce, ba shi da shi, ko kuma ƴan uwan kuna da dama ku iya riƙe ƴan uwan, sai ku riƙe ta, Allah ba ku lada. Shi sa shawara sai an bincika ɗin. Ya ba shi da halin tabbas ya samu karayar arziki ga yara kuma. To a nan abin da ya kamata dama a shari'ance mu ba ma yi. Shi ya kamata ya yi, in ba zai iya ba ƴan uwansa su shigo cikin lamarin. To kuma yanzu kuma ka san rayuwar tamu ba ma a yin haka. To in ƴan uwansa za shigo ba, to ku kuna iya taimakawa, Allah ya ba ku lada. Idan ta ga za ta iya zama da shi, ko ku ɗauki nauyin ta ƴan uwan, sai ku yi. In kuma ku za ku iya ba, to sai a je gurin alƙali a raba. To amma matsalar wajen ƴaƴan, in aka ce a bar masa ƴaƴan ya riƙe su, mai yiwuwa kuma ita kuma ba za ta ji daɗi ba. Shi sa galibi irin wannan sai an zauna. Sai an zauna. Allah nuna da za mu. Allah ya ji kan malam, Allah ya ƙara malam, tambaya ce da ni. Abokin kasuwanci na ne ya turo min kaya bashi daga ƙasar waje. Yanzu kuma gashi dala ta tashi, to babban magana. Idan zan biya shi kuɗinsa da dala kenan, yanzu sai na yi masa maciko mai yawa. Sai na ga wata harka da zan juya in cika wannan gurbin. Shin hakan ya halatta? Shi ne nake neman ƙarin bayani. A'a, ai daman ya halatta. Idan daman kayan siya kai, an gane, idan kayan daman siya kai, sai ka siyar. To kuma kuna kana kuɗi kada juya shi da ba kuɗin sa yake jira ba. Kawai inda yake yi, idan kayan misali kamar nasa ne ice gashi nan ka siyar masa, ma'ana nasa ne ice ka siyar masa. To in ya ce ka siyar masa, a yanda aka siyar haka za a bashi kuɗin sa. To in ya ce ka siyar shi ne ma'ana ba za ka juya kuɗin sai da izinin sa. Kayansa ne ice ka siyar masa, ba za ka juya sai aka siyar. To tunda kuɗin sa ne ice ka siyar masa ko, to an sai da kayan nan. Ba za ka juya kayan nan ba sai da me? Sai da izinin sa. Tunda me, tunda lokacin da biyu, wannan shine ka'ida, ba sai na dogon sharhi ba. A idan kuma a'a, kawai kamar siya kai a gurinsa, to dama wannan ai sai sadaka ba su kuɗin sa ko? Yawwa, to aka kana iya juyawa kenan. Allah sa mu dace. Dan Allah malam, menene za mu fara ci a aljanna? Baka faɗa ba. Oh, hadisi da abin nan? Eh, hanta kifi. Eh, hanta kifi haka zuwa cikin hadisi. Eh, abinda yan aljanna za su fara ci shine hanta kifi. Eh, shi za mu fara ci. Yawa. A to, sawa. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah gafarta mana kurakurai duba hawa. Eh, to ga kuma wata takardar kuma lokaci yayi abin nan. To shi kuma menene? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akar makalla, an yi min promotion a wajen.